Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Ofishin babban mai shigar da kara na ƙasar Libya a yau Lahadi cewa an gano gawakin baki haure 28 daga yankin kudu da hamadar Sahara a cikin wani kabari kusa da wata cibiyar tsare mutane ta haramtacciyar hanya a yankin Kufra da ke kudu maso gabacin Libya. An gano gawakin ne bayan wani samame da jami'an tsaro suka gudanar a wannan cibiya da wata ƙungiya masu safarar mutane ke gudanarwa, inda 'yancin rani 76 daga yankin kudu da hamadar Sahara ke tsare, kamar yadda majiyar tsaro ta tabbatar. Ofishin mai shigar da kara ya ƙara da cewa bincike da aka gudanar ya gano akwai wata ƙungiya da ke garkuwa da 'yancin rani ba bisa ƙa'ida ba, kuma bincike na tafiya a kai domin gano da kuma hukunta masu hannu a wannan ƙazamin aiki. A ƙasar Namibia, Sam Nujoma, shugaban ƙasar na farko bayan samun 'yancin kai na ƙasar kenan, ya rasu kamar yadda fadar shugaban ƙasar ta tabbatar. Sam Nujoma ya rasu ne a ranar Asabar jiya kenan, yana mai shekaru 95 a duniya, kuma ana masa kallon jarumi da ya taka muhimmiyar rawa wajen kwato 'yancin kai da kuma kishin ƙasar ta Namibia. Tsohon jagoran gwagwarmaya wanda ya zama shugaban ƙasar ya ci gaba da mulki tsawon shekaru 15 tare da jam'iyyar SWAPO mai muradin antar da wannan ƙasar. Fadar shugaban ƙasar ta Namibia ta ce ta ita ta sanar da rasuwar wannan mutumin wanda aka girmama, wanda kuma ake yi wa kallon tamkar uban wannan ƙasa. A Sudan, sojoji sun yi iƙirarin samun galaba a yaƙin da suke yi da dakarun sa kai na RSF a ci gaba da ƙoƙarin kwato wasu yankuna a birnin Khartoum, ciki har da ƙwato wani ɓangare mai muhimmanci a arewa maso gabacin babban birnin Khartoum kenan. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, bayan da aka samu kwanciyar hankali a kudancin Kivu a rikicin da ya ɓarke tsakanin ƙungiyar M23 da dakarun Congo, shugabanni daga kudanci da gabacin Afirka yayin taro da ya gudana Tanzania sun buƙaci a cimma tsagaita wuta na kwanaki 5 a gabacin Jamhuriyar ta Demokradiyyar Congo. A cikin wannan rikici da aka kwashe sama da shekaru 3 ana gwabzawa, Kinshasa na zargin Kigali da son warware koko wawure albarkatun ƙasa, yayin da Kigali ke ikirarin kawar da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman waɗanda tsofin shugabannin Hutu ne waɗanda suka aka kafa da kuma suka aikata kisan ƙare dangi da aka yi wa Tutsi a Rwanda a shekara ta 1994. A gaban za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar ranar 12 ga watan Afrilun 2025. Daga cikin 'yan siyasa a kowane ɓangare babu wanda ya fito fili domin bayyana aniyarsa ta tsaya takara. A ɗaya gefen da ƙungiyoyi da dama ne suka bayyana goyon bayansu ga shugaban majalisar sojin ƙasar, wato Janar Brice Clotaire Oligui Nguema. A Mexico, mutane da dama ne suka mutu a wani taho gama tsakanin wata babbar mota da motar safa da ta kama da wuta a jiya Asabar a kudu maso gabacin ƙasar. Majiyoyi da dama sun ba da rahoton ba tare da bayar da adadin waɗanda suka mutu ba a hukumance. Hatsarin ya afku ne a jihar Campeche da ke kusa da jihar Tabasco da ke makwabtaka da ita, kamar yadda gwamnan jihar Javier May ya rawaito. Rundunar 'yan sanda a ƙasar Peru ta sanar da kuɓutar da mata da kuma wasu 'yan mata 123 da wasu 'yan daba masu ƙarfi a ƙasar suka yi garkuwa da su da kuma cin zarafinsu. An kai wannan samame ne a cikin daren Juma'a a birnin Lima, inda aka bayyana tilin jami'an 'yan sanda waɗanda suka samu nasarar kama mutane 23 da ake zargi kasancewa 'yan ƙungiyar asiri. Labaran da sun zo muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
'Yan tawayen M23 tare da haɗin gwiwar mayaƙan AFC sun yi shelar kafa gwamnati a birnin Goma, 'yan kwanaki bayan ƙwace shi da suka yi daga hannun sojojin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Gwamnatin sojin Nijar ta dakatar da ayyukan hukumar bayar da agajin gaggawa ta Red Cross a ƙasar. Shugaba Donald Trump kuwa alwashin mayar da zirin Gaza zuwa ƙarƙashin Amurka ya yi. 'Yan kwanaki bayan haka kuma, gogan namu ya sake laftawa kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC takunkumai. Masu sauraro, wasu daga cikin labaran makon da ya ƙare kenan waɗanda shirin mu zagaye duniya ya waiwaya. Da ni Nura Ado Suleiman zan jagoranci gabatarwa daga sashen Hausa na RFI.
A ranar Alhamis da ta gabata, 'yan tawayen M23 tare da haɗin gwiwar mayaƙan AFC suka yi shelar kafa gwamnati a birnin Goma, 'yan kwanaki bayan ƙwace shi da suka yi daga hannun sojojin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke cewa mayaƙan na M23 da ke samun taimakon sojojin Rwanda sun tunkari birnin Bukavu domin ƙwace iko da shi. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar mai ɗauke da sa hannun jagoran M23 Bertrand Bisimwa da jagoran tsare-tsare na AFC Nangaa Yobeluo na zuwa duk da yadda mayaƙan ƙungiyoyin biyu ke ci gaba da faɗaɗa mamayar da suke yi wa yankunan, inda kai tsaye suka tunkari Bukavu. Sanarwar ta bayyana sunan Bahati Musanga a matsayin gwamnan arewacin Kivu, sai Manzi Ngarambe a matsayin mataimaki mai kula da lamarin shari'a, da kuma Amani Bahati Shadrack a matsayin mataimaki mai kula da tattalin arziki da harkokin kuɗi. Sauran sun ƙunshi Mukadisi Niragire, magajin garin birnin na Goma, sai Abdul Bukulu Crispin a matsayin magajin garin Kirsimbi, sannan Kulu Musubawo a matsayin magajin garin Kirimbu.
To a yayin da ake ta gumurzu tsakanin 'yan tawayen M23 da sojojin Jamhuriyar Congo, a can gefe guda kuma mata fursunoni ne suka ga tashin hankali a birnin Goma da ke gabashin ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce matan fursunoni akalla 165 aka yi wa fyaɗe, wasu da dama kuma suka rasa rayukansu a lokacin da wani gungun abokan zamansu a gidan yarin birnin na Goma suka tayar da gobara da zummar yin amfani da damar don tserewa. Kan haka ne kuma da sauran tashe-tashen hankulan da ke aukuwa a ƙasar ta Jamhuriyar Congo, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya koka.
My message is clear. Silence the guns. Stop the escalation.
Sako na a bayyane yake, a kawo ƙarshen aman wutar da ake yi, a daina rura wutar tashin hankalin, a mutunta 'yancin kai da kuma 'yancin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, a mutunta dokokin kare hakkin bil'adama na duniya da dokokin agaji. Babu wani matakin soji da zai kawo ƙarshen rikicin. Lokaci yayi da waɗanda suka sanya hannu a yarjejeniyar tsaro da zaman lafiya na Jamhuriyar Congo da yankin su cika alkawarin da suka yi. Lokaci ne na shiga tsakani. Lokaci ne na kawo ƙarshen wannan rikici. Lokaci ne na zaman lafiya. Kuma muna buƙatar gagarumar gudunmawar kowane ɓangare da suka hada da ƙasashen maƙota da ƙungiyoyin da ke yankin da ƙungiyar ƙasashen Afirka da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya zama wajibi mu haɗa kansu domin tabbatar da zaman lafiya.
And the United Nations. Let us all act together for peace.
To a yayin da ake fama da yaƙi gami da cin zarafin ɗan adam a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, a Afirka ta Kudu kuwa mahukuntan ƙasar ne suka fusata kan caccakar da shugaban Amurka Donald Trump ya musu, inda yake tuhumar su da nuna wariyar launi a sakamakon ƙwace wasu filaye daga baƙi a ƙasar, matakin da ya ce ya saɓa wa ƙa'ida, abin da ya sa Trump ɗin ya yi barazanar dakatar da tallafin kuɗaɗen da Amurka ke baiwa Afirka ta Kudun. To sai dai shugaba Cyril Ramaphosa ya mayar da martani.
We will not be deterred. We are, as South Africans, a resilient people.
Ba za a hana mu motsi ba. Mu 'yan Afirka ta Kudu ne kuma jajirtattu. Kuma ba za mu bari a yi mana wata barazana ba. A tsaye muke wajen yaƙi da wariyar launin fata da tsayuwar mulkin demokuraɗiyya da ƙafafunta da yaƙana da kuma tausaya wa juna. Sannan muna ƙoƙari wajen samar da cikakken 'yancin mata da masu buƙata ta musamman da kuma masu auren jinsi. Mun shiga damuwa da irin tasirin da matakin da gwamnatin Amurka ta ɗauka na dakatar da wasu kuɗaɗe na shirye-shiryen yaƙi da cutar kanjamau da tarin fuka a ƙasashen Afirka na tsawon kwanaki 90 yanzu. Wannan tallafin da muke samu ya kai na kusan kashi 17 na kuɗaɗen da ƙasarmu ke kashewa.
Now, this funding that we get accounts for about 17% of our country's HIV spend.
Shugaban Afirka ta Kudu kenan Cyril Ramaphosa.
RFI.
To yanzu kuma sai Najeriya, inda cibiyar yaƙi da ta'addanci da ke ƙarƙashin ofishin mai baiwa gwamnatin tarayyar ƙasar shawara kan tsaro ta ce an samu raguwar matsalar satar mutane domin karɓar kuɗin fansa a faɗin ƙasar cikin shekarar 2024 da ta gabata idan aka kwatanta da shekarar 2023. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban cibiyar yaƙi da ta'addanci ta Najeriya, Manjo Janar Adamu Laka ne ya bayyana sabon rahoton ga manema labarai a Abuja. Sai dai ya yi gargaɗin cewa duk da sauƙin da aka samu, Har yanzu matsalar satar mutanen na ci gaba da zama babbar barazanar tsaro ga ƙasar ta fuskar gurgunta tattalin arziki, musamman ayyukan noma a yankunan karkara. Janar Adamu ya ce ta'addancin satar mutane a Najeriya ta ragu ne da kashi 16.3 a cikin shekarar 2024 idan aka kwatanta da yadda lamarin ya yi tsamari a shekarar 2023. Daga cikin kaso 61.1 da aka samu na yin garkuwa da mutane don kuɗin fansa a faɗin ƙasar kuwa, jihohin Kaduna da Katsina da Zamfara ne ke kan gaba da kaso 13.8 na adadin laifukan ta'addancin da aka aikata da kuma yawan mutanen da aka sace. Daga ƙarshen rahoton ya yi hasashen za a ci gaba da fuskantar matsalar satar mutane don kuɗin fansa a cikin wannan shekara saboda maƙudan kuɗaɗen da miyagu ke samu daga ta'addancin. Sai dai tuni gwamnatin ƙasar ta tsaurar matakan yaƙi da matsalar.
To a Najeriya duk kuma kan fannin na tsaro, cikin makon da muka yi bankwana, gwamnatin ƙasar ta ce za ta samar da jami'an tsaro na musamman da za ta ɗora wa alhakin kula da baiwa turakun wutar lantarki kariya domin kawo ƙarshen yawan harin da ɓata gari ke kaiwa turakun. Kamar yadda za a ji cikin rahoton wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi.
Ministan harkokin cikin gida na ƙasar Olubunmi Tunji Ojo ne ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai a Abuja.
Jami'an tsaron za su yi aiki ne kamar yadda waɗanda aka samar a fannin haƙar ma'adanai suke yi. Za mu ci gaba da tattaunawa da ministan lantarki akan wannan batu, domin a shirye muke wurin tabbatar da kariya ba ga turakun lantarki kawai ba, har da na sadarwa.
To ko yaya masana ke ganin wannan mataki da gwamnatin ke shirin ɗauka a nasu mahanga? Muhammad Sani Makiga masanin tsaro ne.
Yana ɗaya daga cikin hanyoyi na magance wannan matsalar. Dole sai an yi aiki da waɗannan na'urori na zamani da muke magana tracker, saboda samun wannan runduna na musamman kaɗai bai wadatarwa. Saboda wannan tracker zai rinka ba su alarm ne, wuri kaza gashi abu kaza na faruwa.
Su ma 'yan ƙasar ba a ba su a baya ba wurin bayyana ra'ayinsu.
Sunana Anas Yahaya. Gaskiya wannan special squad da gwamnati za su samar zai taimaka wurin daƙile wannan vandalization da ake yi.
Sunana Abdullahi Ari Ibrahim. Idan ana son a samu maslaha ga wannan abubuwan, wanda akwai technology da za a yi amfani da shi na samar da kyamarori waɗanda za su yi alerting ɗin waɗannan special squad ɗin.
Daga farkon watan Janairu zuwa ƙarshe na wannan shekara da muke ciki ta 2025, sama da turaku 20 ne ɓata garin suka lalata a wurare daban-daban a faɗin Najeriya. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai batun tattalin arziki a Najeriya, inda cikin makon jiya gwamnatin ƙasar ta kaddamar da fara karɓar kuɗin haraji na toll gate akan hanyar Abuja zuwa Makurdi domin biyan bashin dala miliyan 660,800 da ta karɓo daga bankin China don gyara hanyar. Da wannan mataki, masu amfani da ƙananan motoci za su riƙa biyan harajin naira 500 a kowace madakatar ta toll gate, yayin da kuma manyan motoci za su riƙa biyan naira 1,600. Amma banda motocin jami'an tsaro. Ga rahoton ka misali.
Gwamnatin Najeriya dai ta samar da tollgate ne har huɗu a Keffi da Akwanga da Lafiya da kuma Makurdi akan hanyar da ke da nisan kilomita 227.2. A lokacin da yake kaddamar da tollgate ɗin, ministan ayyuka na Najeriya David Umahi ya ce ta hanyar amsar kuɗaɗen tollgate gwamnati za ta samu damar inganta hanyoyinta a duk faɗin ƙasar. Ko yaya direbobin da ke bin hanyar suka ji da wannan mataki? Ga abin da Malam Nuhu Muhammad Mantuman ke cewa.
Wannan mataki da gwamnati ta ɗauka a kan maganan karɓan kuɗin haraji, shi a matsayina na direba mai bin hanya yau da kullum, sai ina ganin ya zama daidai gare ni.
A nasa ɓangaren, Alhaji Lawal Abubakar, ma'ajin ƙungiyar direbobi reshen jihar Kaduna, ya ce babban abin da suka fi fatan gani shine gwamnati ta gyara gami da inganta hanyoyin da ake da su a ƙasar kafin bijiro da batun samar da tollgate.
To mu fatan da muke a matsayinmu na direbobi wanda muke wakiltar direbobi a Najeriya gaba, za mu roƙi gwamnati ne da ya kamata ta fuskanci tituna, duk da yake dai tana ƙoƙarinta, amma ta fuskance su a samu akalla kashi 60 ko 70 cikin 100.
Sai dai kaddamar da fara biyan kuɗaɗen tollgate din akan hanyar Abuja zuwa Makurdi da aka yi bata shafi babura masu kafa uku ko biyu ba, sannan kuma motocin haya da masu bin hanyar a yaushe za su samu rangwamen kashi 50. Ka misali, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin soji da ke mulki ta baiwa ƙungiyar bayar da agaji ta Red Cross umarnin ficewa, matakin da ya haifar da muhawara tsakanin al'ummar ƙasar. Alkasim Abdurrahman na daga cikin masu aiki da ƙungiyoyin ƙasashen ƙetare a jamhuriyar ta Nijar.
To shi abin da ya kamata a sani, ba haram ba ne dakatar da ayyukan wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasashen waje ko kamfaninnika a cikin ƙasa. A lokacin da ƙasar ta ginda sharuɗɗuka na ayyukan su ƙungiyoyin ko kamfaninnika, idan suka taka shi, ko da ya kasance suna samar da ayyukan yi ga mutane ko suna ba da gudunmuwa. Amma ina ga kamar cikin wannan halin abin da ke da mahimmanci shine ita gwamnati ko hukuma ta riƙa ba da bayani ƙarara akan me yasa ta ɗauki irin wannan matakin. Saboda idan ba a yi hankali ba, rashin ba da bayanin yana da haɗari shi ma irin nashi. Na ɗaya, zai zama an ba kowa dama ya ƙirƙiro dalilin da ya sa aka kori wannan ko waccan ƙungiya. Kuma sai ya kasance ƙungiyoyin da waɗanda suke da laifi da waɗanda ba su da, in malam ya tabbata, to sai ya kasance mutane gama garin mutane suna musu bugu iri ɗaya.